Yau fa Adam A. Zango ya yi magana akan Baba Chinedu, rikicin Garzali Miko da Babban Kai da sauran rina a kaba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Adam A. Zango, ya fito ya yi magana akan ɗan uwansa, ko kuma in ce abokin sana'arsa, wato Baba Chinedu, inda ya jinjina masa akan abin da ya yi, inda ya ce yanzu da wani abu ya yi na sakanni wanda ba su kamata ba, da tuni an zo ana ta zagin sa, amma yanzu ya yi abin alkhairi, maimakon a fito a dinga yaba masa, amma kuma an ƙi yaba masa. Sannan ya ƙara jan hankalin mutane da dan Allah idan mutum ya yi abin kirki a dinga yaba masa, in kuma bai ba a nuna masa cewar ba daidai ya yi ba. Sannan ya ƙara gode wa Baba Chinedu akan abin da ya yi. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana musulman duniya. Ina yi wa kowa da kowa barka da azumi, barka da shan ruwa. Ubangiji Allah ya ba mu ladan dukkanin ibadun da muka yi cikin kuskure, cikin sani, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ladan ibadunmu. Kuma Ubangiji Allah ya sa a gama wannan azumi tare da mu. Ina son ɗan yi wata gajeren bidiyo ne. Kusan magana ta gaskiya, yanzu ba komai ne zan iya fitowa in yi magana ba kamar yadda da nake yi. So amma yanzu ɗaurowa ta yi, Bahaushe ya ce ɗaurowa take a ɗaure alƙali. Ina son yi magana ne akan Baban Chinedu, wato Yusuf Haruna kenan. Wato ya yi namijin ƙoƙari wajen cire tsoro, wajen kuma faɗan gaskiya akan abin da ya shafi addininsa da kuma abin da ya shafi makusanta da addininsa. So abin da ya bani mamaki shine, wallahi na sani da Baban Chinedu wani abu ya fito ya yi wanda bai fi sakan 1 ko sakan 10 ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da abin da zai biyo baya na zagin shi da cin mutunci da tallata shi a duniya, sai mun sha mamaki. Amma sai gashi yau Baban Chinedu ya fito yana kare addininsa, yana tunasar da waɗanda ba 'yan addininsa ba su gane cewa addinin da suke yi ba kan hanya ba kan tafarkin tsira yake ko kuma tafarkin Allah ba. Amma kowa ya naɗa hannunsa. Aƙalla ba zan manta ba, in yi magana ni a kaina ma tukuna. Ni na yi saranda, ko an faɗi mai kyau ko an faɗi mara kyau, ko an ce na yi abin da ya dace ko ba a ce na yi abin da bai dace ba, babu ruwana da wannan. Bi izin Allah ta'ala na gama wannan mai da martani akan haka. Amma don Allah, yadda kuke nuna mana tsana idan muka yi abin da bai dace ba, ya kamata ku riƙa nuna soyayya idan aka yi abin da ya dace, musamman irin wanda Baban Chinedu ya yi. Na sani dan wasan Hausa dankali ne shakushe, ana cin shi kuma ana zage shi. Da haka wannan shine abin da na fito, ba wani zan batawa ba, ba wani zan ce wani ba, amma dai ina tunasar da mu cewa mu riƙa pushing ɗin ƴan uwanmu idan suka yi abin da ya dace, domin me? Domin a ƙara musu ƙarfin gwiwa ci gaba da da'awan da suke yi. Amma ina so mu sani, Allah subhanahu wata'ala ya ce idan har Allah ya baka ilimi wanda ya kamata ka sanar da al'umma, kuma ka ƙi sanar da su, ka bar shi a cikin zuciyarka har ka koma gare shi, to za ka amsa query. Saboda shi addini na kowa da kowa ne, ba naka ne kai kaɗai dan kana tunanin ka iya kuma kana yi, sannan kuma ya zama da cewa ka kasa sanar da al'umma. To Baban Chinedu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Shi yasa nake roƙonmu da mu riƙa taimakawa addininmu, ba sai lallai da kuɗi ko kuma wani abin duniya ba. No, da bakinmu ma za mu iya taimakon addininmu, kamar yadda kowa ya sani. Ni ba mai ilimi ba ne, almajiri ne, almajirin ma na can can baya wanda biya shi da ilimi, amma kuma ina yin abin da nake yi daidai gwargwado, daidai abin da na sani a cikin ilimi da shauransu. Saboda shi ilimi da kuke gani, ba sai ka zama malami za ka iya ba makusantanka ko addininka gudunmawa ba. A'a, idan da Allah yana so dukkanmu mu zama masu ilimi, malamai, wallahi ba haka zai yi mu dukkan mu iri ɗaya.
Amma sai Allah ya halicci mutane, wani mai kuɗi, wani talaka, wani mai ilimi, wani jahili, wani kaza, wani kaza, kowa da yadda Allah ya yi shi. Ba zai a ce dan abin da nake ka ce lalle sai wani ya kwaikwayi yadda nake yi shine zai burge ka. No, ka duba iya nashin ka auna, in yayi sai ka ce Allah ya saka maka da alkhairi ba ne. Kai reposting ma kadai za a bashi ƙarfin gwiwa da zai ci gaba da abin da yake. To tunasarwa ne, na sani zan bata wasu rai, amma I don't care. Da haka nake kira ga matasa yan uwana da mata da manya da tsofaffi duka, ku riƙa ƙoƙarin yabawa ɗan wasan Hausa, musamman waɗanda suke yin ƙoƙari wajen ganin kare addini da kuma al'ada. Ku riƙa yi mana kyakkyawan zato, kuma ku riƙa idan mun yi mai kyau ku pushing kamar yadda kuke yin pushing ɗin mara kyau da muke yi. Ai ba taro an zama ɗaya ba. Ku taimake mu, dan in kuka taimaki Baban Chinedu kun taimake ni, in kuka taimake ni kun taimaki Baban Chinedu. Wajen yabawa, ba kullum a riƙa zagin mu, tsinuwa, a yi mana alƙunut saboda wani daga cikin mu yayi kuskure sai ya shafe mu duka. To yanzu ga wani yayi abin bajinta amma an ƙyale, an kau da kai. Kalilan ne na da suke taya shi repost da shauransu. Da haka na gode, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya kuma.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikicin Garzali Miko da Babban Kai da sauran rina a kaba bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Garzali Miko, inda ya fito ya mayar da martani akan abin da Babban Kai yake ta faɗa da kuma sauran mutane na comment section, inda ya fara da cewa duk wanda ake zagi baya taɓa yin baya sai dai ya gaba, shi yasa ma yake son a yi ta zagin sa. Sannan ya ƙara da cewa duk wani professor ba wani jin daɗi yake yi ba, 'yan kasuwa ma sun fi su jin daɗi, domin kuwa ma in aka ce an tafi hutun yajin aiki, professors ba sa jin daɗi, domin kuwa ba wani ɗan income da yake shigowa. Sannan ya lissafo waɗanda ake ta zazzagi a TikTok, inda ya fara da cewa yanzu Rarara ana ta zaginsa, amma kuma sai kuɗinsa ne suke ta ƙaruwa. A sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bidiyon nan da aka yi na professors nan jiya, wallahi mutane sai zagi suke. Mutane wallahi sai zagin ka suke.
Me aka yi? Wai ke bi wai mai magana ƙarya, yanzu zaka haɗa professor da ɗan kasuwa ne? Wai wannan kuɗi professor suke da shi ne wai? Ba fa su da kuɗi fa. Yanzu to yanzu tsaya, me yasa suke zuwa yajin aiki? Kai ka taɓa ganin yan kasuwa yau idan gwamnati ta sa takunkumi aka ce za a tafi strike, za ga yan kasuwa hankalinsa a tashi saboda sun san me suke samu a kasuwa. Amma gwamnati, musamman yan malaman makaranta irin wannan professors din, sun fi kowa kirkirar strike saboda sun san ba sa amfana, ba su da kuɗi.
To amma maganar da ake yanzu gaza fi sabilillahi, yanzu zagin ka fa ake, zagi ba shi da kyau.
To.
Lillahi, yanzu zagin ka fa ake, zagi ba shi da kyau.
To zagin me? Kaga kullun zagin Rarara ake kuɗi, ni na ma fi zuwa daga zagin na. Duk wanda ake zagi kuɗi yake.
To baka tare ka ko a dake ka?
Zaka rage min A daken dan kanan da iyayena da kowa mara kunya ko sai a dake ni. To in mutum dan marasa kunya ne, ni ya zo ya daken.
Wallahi dai an ce baka kyauta, mutane sai zagi suke. Wai yan boko, wai jahilci ne saboda kai baka karatu.
Mu a Kano dama mu ba ma wani karatun boko, mu karatun addini muke wanda zai fishe mu ranar gobe kiyama. Kuma boko nayi secondary, nayi primary, nayi diploma, iya abin da Allah ya bani na gode masa. Amma ka zo ka ɗauko karatun Qur'ani mu buga, mu anan muka fi kauri. Mu 'yan Kano karatu ne muke yi. Yanzu mutane kallon Rarara suke a mutumin banza, amma mahaddacin Qur'ani ne na gaske. Akwai mutanen mu da dama mahaddatan Qur'ani, kuma kullun ka je media zagin sa ake yi. In an zage ka to sai me? Zagi yana fitowa ne. Mu ba wannan muke magana ba ke bi, ko magana muke akan Babban Kai. Idan kai bidiyo zai zo ya maka gyaran turanci, muka gaya masa ya tafi university, ya je can ya gyara masu turanci.
University din da kake faɗa ba.
To kar Allah ya sa na faɗi daidai, shi ma a gurin wasu abin da yake ba daidai bane.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanusu. Kun ji cewa Adam A. Zango ya yi magana akan Baba Chinedu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Adam A. Zango. To fa yau ya fito ya yaba wa abokin aikinsa, wato Baba Chinedu, akan abin da ya yi wa fastocin Najeriya, inda ya yaba wa abokin aikin nasa, sannan ya ƙara da cewa dan Allah mutane, idan mutum ya yi abu ya kamata a fito a dinga yaba masa, ba wai a naɗe hannu ko kuma a naɗe baki a ƙi yin magana ba. Sannan kuma ya ƙara da cewa yanzu da Baba Chinedu zai fito ya abin alawadai da tuni ana ta zagin sa. Sannan kun ji cewa rikicin Garzali Miko da Babban Kai da sauran rina a kaba bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Garzali Miko, Ya fito yana ƙara jawo Babban Kai na TikTok kunne akan kada ya ƙara ce masa jahili. Sannan ya ƙara da cewa duk wani furofesa da aka tafi hutun yajin aiki ba jin daɗi yake yi ba, sabida ba wani income da yake shigowa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.